الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan rana ta Juma'a, muna 25 ga watan Almuharram, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448, wacce ta daidai da 10 ga watan 7 na miladiya a wannan shekara ta 2026. A irin wannan rana ta Juma'a muna hantsewa muna karanta diwani na Maulana Shehu Ibrahim, wannan littafi da ya tattaro salatin manzo Allah da yabo ga manzo Allah da kirari ga manzo Allah da faɗar sirorinsa da bayyana fununu na ilimai ta cikin yabon manzon Allah. To alhamdulillah, mukan taɓa abin da ya sauka daga fassara inda muka samu ƴan uwa wasu lokuta. To a wannan lokaci za mu fassara wannan kafiya harfin sini a cikin diwani na farko, Taysirul Wusuli ila Hadaratir Rasuli. Shi diwanin yana nufin taysirul wusuli, sauwaƙewar saduwa. Kamar yadda malamai suke cewa duk lokacin da duniya ta samu canji na wani technology ko wani abu, to ana bayyanar da wani matsayi ne na waliyai bayan Allah wanda daman su suna cikin wannan matsayin tintin tintini, suna da irin wannan matsayi. To in duniya ta ci gaba a zahiri, sai ta bayyanar da wannan abun, ko da munkiri da can yana inkari, in an ce kaza a lamarin Allah ko kaza a lamarin manzan Allah, munkiri wanda bai san abun ba kuma bai yadda ya je ya tambaya ba, sai ya inkari. Shine Taysirul Wusuli. Sanda ya diwanin daidai yake da zamanin, saboda an samu muwasalatu za su zo da akwai nisa daga Najeriya, mutum ya ce zai je Ghana ko zai je Amerika ko zai je Ingila ko zai je France ko zai je Saudiya, ko ya yi magana da wanda yake na can ne su tattauna da shi a kai tsaye, duk abu ne mai wahala. Amma sai gashi Allah ya kawo sauƙin saduwa, muwasalat. Ai shi diwani yana nufin muwasalat, communicating, sauwaƙewar communicating. Lokacin da ya diwanin nan, Shehu yana haska duniya, abu ya kusan sauƙi na saduwa. A lokacin da ya wannan diwanin babu waya ta mai sauƙi, harkokin tafiye-tafiye suna da wahala wajen hanyoyi. Yau ga shi an samu taisirul wusulin. Shi a yanzu ne ma ake cikin taisirul wusulin, a yanzu ne ake cikin taisirul wusuli, taisirul wusul, sauwaƙewar saduwa. Yan dandanan sai kai waya da mutum, dandanan sai ka ga mutum, dandanan sai kai mu'amala da mutane. Har ma irin wannan zoomin ɗin da ake yi na tattaunawa, wancan yana wata ƙasa, wancan yana wata ƙasa, wancan yana wata ƙasa, sai a haɗu ai ta tattaunawa ta ilimi ko ta makamancin haka. Duk wannan sunansa taisirul wusul. To amma shi Shehu sai ya ce shi taisirul wusulinsa sauwaƙewar saduwarsa ila hadratin rasuli.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda duniyar yanzu a zahiri an samu sauƙin saduwa, to daman annabi yana tare da kowa. Almar'u ma'a man ahabba ɗin nan tana nan, magana manzo Allah ce almar'u ma'a man ahabba.
Mutum yana tare da wanda yake so. Yau duniya tana fassara mana almar'u ma'a man ahabba. Za ku tashi da mutum a gida ɗaya, musamman in gidan yawa ne, in gidan haya ne ko unguwa, ga gida ga gida, ko ga ɗaki ga ɗaki. An fahimta ko? Ga ɗaki ga ɗaki, amma sai ka gaisa da mutumin Amerika kafin ku gaisa da wanda ga ɗaki ga ɗaki. In banda Taisir Rasul babu abin da zai kawo haka. To haka abin yake zahiran wa baɗinan. Wani yana ganin sai an samu kaza an je Madina, an je Madina. Gaskiya ne, zuwa gurin manzon Allah ga duk wanda ya samu dama, ba wai maganar mustahabi ko sunna ba, wajibi ne ka je ka gaida manzon Allah. To amma Shehu ya ce ma a cikin diwani, la'in shadda anni bil amini mazaruhu, sai ya ce fa mashaduhu fil qalbi laysa bisarifi. Saboda yana cikin sayyid rasul ne. Idan milamilai sun yi nisa, sun yawa tsakanin garina da Madina manzo Allah wajen kilomita 9,000, to hudurin manzon Allah yana nan a cikin zuciyata. Yana nuna ma taysir usuli cewa annabi fa bai ma nisa ba. Algaba ta malam, kada ka kuskura ka ke tunanin annabi ya ma nisa. Shi sa Allah ya jawo ma manzon Allah ga ka gashi tun a sallah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. To sai ka ji wani gurin yana cewa dabibi qaribun hal siqamiya tasma'u, ni fa likita na addab yake da ni. Shin ke rashin lafiya kina ji? Tsiwa ba nake miki, ni ba likita na gani gashi. Kina ina ne rashin lafiya? Da annabi ne likita na. Wani gurin yana wato ina yin magana da shi hadiri wa huwa sami'i, ja'altu raja'i fil ladhi huwa hadiri. Ni raja'i na sa ƙauna ta gaba ɗaya wanda gani gashi. To shine sai yanzu sai kana na gano wai allan gani ga ka. Tun yanzu sai baran yi nuna ma tsakaninsa da manzon Allah allan gani ga ka ne. Daman kullum dan wazifa ai ihadatun nurul akwani yake cewa, ihadatun nurul akwani, nurul akwani almutakawwinat al-adami sabil al-barq bi muzun al-barq, ihada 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 li kulli muta'arridin. Da ana mutane communicating suke yi da lamarin manzo Allah, amma mahjubi sai ya shi yanzu sai da bature yayi nutso, yayi nutso, yayi nutso, ya gano za a iya samun wani abu wanda duk yayi ma nisa, ga ka yayi nisa za ka iya haɗuwa da shi. Da su baye sun ce sun ga manzon Allah, wai sai kuma duniya ta tashi, la ilaha illallah, ya za a yi haka? Amma yanzu zai ce ai yanzu na kama kallon wata tattaunawa, ɗaya yana Amerika, ɗaya yana Ingila, ɗaya yana Japan, ɗaya yana Faransa, ɗaya yana Saudi Arabia, ɗaya yana kaza, amma ana tattaunawa kuma duk ga hotunansu. Kwanan can ba mun ɗauki darasi ba a jami'ar Cairo ne, Egypt ne, zoomin ne, kowa yana ɗakinsa, amma muna ta jiran lecturer ya shigo, kuma sai ya ce ana jiransa, kowa fa yana garinsa, kowa fa yana ɗakinsa, ana sauraron lecturer, doctor wane zai shigo yau, lecture doctor wane ce. Kuma shikenan muna laune, kowa ya kamo, shikenan kuma zai shigo, kuma zai mana sallama, kuma ma ansa, kuma ya koyar, kuma muna ji, kuma shi ne, kuma mu ne, ko ba guri ɗaya ba. Yanzu wannan in ba zamani ne ka wannan ba, inkarin da za a to, amma shi bature baka saka masa inkari ba, saboda abin ne physically kiri da muzu ne shi. To tuni abin yake a cikin janabi na lamarin Allah da manzan Allah, tintini bayan Allah tun tale-tale suka ci kasuwa a lamarin Allah da Annabi Muhammadu. Kawai majubai har yanzu kuma akwai irin waɗannan kidawa ma wai ba su yadda ba. To kuma bayan yaushe ake kuɗin ƙasa gari ya tashi, bayan an nuna mana a duniyance ma ana yin haka, a duniyance ma ana yin haka, kuma rayuwar manzon Allah ta nuna ma hakan. Ya je zai Isra'i da Miraji, ya ce an tattaro masa, ya ga Annabi Adamu, ya ga Annabi Musa, ya ga Annabi Isa, ya ga Annabi Ibrahim, ya ga annabawa, ya an tattaro su, ya yi sallah da su. To ta yaya taysir usuli? Wannan shine abin da ake ta gwagwagwa da mahajubai a karmakon lawo yan inkari, amma da yake shi bature kiri da mazu ne, sai bincike ya ce kaza aka yi. Saboda haka dai ala ayi halin tafsirul usul kenan. Wani abu ya ɗauki hankali na a tafsirul usul. Al usul fa communicating, dukkanin abin da yake muwasalat, to usul saduwa, saduwa.
Saduwa yanzu nan harkar nan ta media, wasu ba mu gansu ba, ba mu taɓa ganin su ba, ba su taɓa ganin mu ba, amma sun san mu a hoto, sun san muryar mu, har alaƙa ta ƙauna ta tabbata. Mutum ya ma hidima kuma yana daga inda yake, kuma ya ma hidima, kuma hidimar dai ita ce dai hidimar ta gaba da gaba, kuma hidima ta rayuwar duniya, kuma ta lambobi kai tunan ma ta sai losuli ne, sai ya turo can, sai ya tura can, sai ya tura can. Yanzu kwanan can wani bawan Allah, ni ban san ma ƙasarsa, ko a Nijar yake ne, ko a Cote d'Ivoire yake ne, ko a ina ne, ban dai san takamaiman da yake ba. Kuɗi zai baya a uwarsa, da ya tura kuɗin ta wannan nita da suke turowa, sai kuɗin ya ƙi shiga, yayye sai bata samu ba. Sai ce to ai yana da wani wanda ya sani, sai ya min sallama, sai ya turo min na tawa nita ɗin. Da ya turo kuma daga baya sai ya ce akwai wata baiwar Allah a nan Kano take ita ma, ai ban san ta bai, ta bata san ba, ga nata nan za a turo lambar ta. Aka turo lambar ta, shikenan. Ni ma ina nan, dama ina da ejeji na harkar wannan transfer wanda da kuɗin ƙasashen waje. Ni ma ina nan ɗin na tura wa shi agent, shi ma ya turo, ta turo nata account, ya tura, duk aka warware komai, ba wanda ya ga kowa, saboda ce sirri usuli ne ai a zahiri. To wannan kuma na hakika ne. To yanzu wannan da aka yi da ta fitar da nata ta kashe, shin ba kuɗin ba ne? Ni da na fitar da nawa ne abin da zan da su, wai ba su ba ne? To duk ce sirri usuli ne. Jiya nan akwai Alhaji Abu Qasim yana nan, yake magana, yake cewa in an ba shi dama yana so karatun nan da ake duk sanda za a yi kawai yana gani yana bibiya, yana gani yana bibiya. Nace an baka dama, duk sanda za a zauna kai zama kana gani kana bibiya, ina sauraron ka. Jiya nan saboda taysir rusuli ne, muwasalat kenan, muwasalat ta. Amma babban abin takaici, kaga mutum musulmi mai da'awar yana ƙaunar annabi, mai da'awar yana karanta hadisin manzala, mai da'awar yana karanta Qur'ani, a ce maka cewa annabi ya fi gaban haka fa, cewa annabi Muhammadu ya fi gaban haka, kuma sai mutum in annabi ne sai kuma sai ihu. Da zarar ka danganta annabi ne da irin wannan kusaci ga halitta, shikenan sai duniya ta tashi wai. Wannan akwai daƙiƙanci, Allah ya tsare mu. Eh, mu je akarmakum Allah. Shi za shi ya ce salamun, tunda asinin ne, amincin Allah ya tabbata ala muzni a bisa gajimaran nan.
ala muzinin
Shi gaji indararen gajimaren indararen albarka shine muzun. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun, inji Allah a cikin suratul waqi'ati. Shi manzo Allah shine gajimaren duka. Albarqil asdai bi muzunil arba'il maliyati. Albarqi jauhara ta shabba manzan Allah da albarq walqiya, albarqil asdai mai walƙa wannan albarqil asdai bi muzunil arba'i, da ba wai muzun ba, muzunil arba'i, mamake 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 mamakin ribobi na ribobi, shine ala muzni. Shi manzo Allah muzni ne.
Lil asrar Baligi.
Lil asrar. Da sirrori kuma baligi. Shi manzan Allah mai isarwa ne. Shi manzan Allah shine baligi, mai isarwa ne manzan Allah, kuma muballigu ne.
Wa markazi ala ilahi sawabi.
Wato markazul Akwanil mutakawwini. Tun kaji an ce markaz, ba na bai kira markaz ba, matattara shine markaz. To shi manzan Allah mai isarwa ne. Wa markazi ala ilahi, kuma matattara baya-bayan Allah ne. Duk wasu baya-bayan Allah, shi manzo Allah shine matattarar su. As-sawabi, kauraren baya-baye, sawabi kenan.
Wa hudduratul bayda'u.
Shine durratul bayda. In an ce alhaqiqatul muhammadiyya shine, in an ce durratul bayda shine kuntu kanzan lam urab fa ahbabtu an urafa wa khalaqtu khalqan fa bi ya'rifun Muhammadu rasulullahi ne. Awwalu khalqillahi nuru Muhammadin, shine farkon halittar Allah, shine durratul bayda. Ana ce farkon abin da Allah ya halitta alƙalami, farkon abin da Allah ya halitta lawul mahfuz, farkon abin da Allah ya halitta ad-durratul bayda. Duk dai sirrin manzon Allah ne.
Durratul Bayda, lu'ulu anya fara.
Awwalu hamidin.
Farkon wanda ya fara gode wa Allah, shi manzo Allah shine farkon wanda ya gode wa Allah, Hamidu ne.
Wa ma'adinu tahqiqin.
Kuma shine baramu na tabbatarwa, baramu ma'adin abin wato kaman gwalagwalai ko abin da ake kwakulowa da ƙasa, zinari da sauransu.
Wa awwalu damigi.
Shine farkon mai kwankwaɗai ƙarya, damigu kenan, damik.
Wa awwalu tauhidin.
Shine farkon la ilaha illallah, shine farkon wanda ya san Allah.
Wa awwalu qa'im.
Shine farkon wanda ya tsaya da bautar Allah.
Wa awwalu mawsulin ila al-haqqi baligi.
Shine farkon wanda aka sadar da shi ilal haƙƙi ga Allah, baligi mai isarwa.
Fa subhana rabbin qaddasa al-abda sirrahu.
Kai. Annabi Muhammad fa ba dan Allah ba ne. Fa subhana rabbin, sarki ya tabbata ga ubangijin nan da qaddasal abda, wato ya tsarkake bawa. Shi manzon Allah Abdullahi ne, ba dan Allah ba ne. Sirrahu, sirrin Allah ne, shine la tara shibhal muqaffa, ba za ka ga irin manzon Allah ba. La tara shibhal muqaffa, wallahi ba za ka ga irin annabi ba. Fa wa sinun qabla ra'i, ai shi sun ne kafin ra, sirru ne, sirrin layi, sirrahu sirrin Allah ne.
Bi nurin nafal anwara.
Da wani irin haske, Allahu nuru samawati wal ard, magalu nurihi kamiskatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi walau lam tamsasu nar, nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi nurullah Muhammadu Rasulullah kenan. Bi nurin, da irin haske, wani irin hasken da nafal anwara, ya kore da sake shi hasken manzo Allah yana bayyana, to ya kore da haske min kulli bazi, hasken duk wani mai bullowa, abinda dai zaka fara gani bayyananne mai haske, bazin rana. Annabi Ibrahim, tauhidin da Allah ya nuna masa, falamma janna alayhi ra'a kawkaban qala hadha rabbi, falamma jan ra'a kamaran ne ko ya ga wata bazigan, falamma ra'a qamara bazigan, kaga bazigu ne, falamma afala, falamma ra'a shamsa bazigatan. To da ranar da farin watan da tauraron duk bawazig ne, taurarin nan masu tsananin haske. Shi fa tauraro ya fi farin wata girma, saboda shi farin wata ba shi da nisa, ana zuwa gurinsa. Amma a ganin ido, na yi karatun nan kwanaki a cikin Suratul Anbiya'i da na fito nan, na yi karatu a kan sharhin cikin Suratul Anbiya'i cewa shi farin wata a girman duniyan nan tamu, girman duniyan nan tamu, wannan duniya tamu, duniya ta fi farin wata girma, duniya ta fi farin wata girma da ninki huɗu. Wato an kasa girman duniya kaf aka kasa ta huɗu, to girman farin wata in ya gama cika to shine kamar ɗaya cikin huɗu, 1/4 ɗin duniya ne tamu. To amma kuma akwai tauraron da ya ninka duniya su dubun dubata kuma waɗannan kyalkyal ɗin da kake kallo, saboda nisansu ne yake sawa za ka gansu ɗan ƙananu. Amma tauraro ya ninninka girman duniya, wa ke magana girman farin wata kuma? To amma za a hankalce ya za ka yadda da wannan farin wata ai ya fi tauraro girma a zahiri. To misalinsa, idan kana so ka nuna wa wanda hankalinsa zai gane ko yadda da kai, ka buga masa misali, sai ka nuna masa irin ɗan jirgin nan mai zane fari. Akwai wani ɗan jirgi da muna ƙananan yara, kullum irin waɗannan jiragen sai sun wuce, amma yanzu za a daɗe bai wuce ba. Jirgi bai fi ka haɗa tafin hannunka biyu ba ma a ganinka, wannan jirgin mai zane, ko ba ku san shi ba? Jirgin nan mai farin zane, mai farin hayaƙi, mai farin hayaƙi a sama, in ya wuce za ga ya bar Ya bar hayaƙinsa saboda ya yi nisan da shi hayaƙin a sandare ke sai a adada yake wajewa, sai ya gan shi bai fi tafin hannu biyu ba, in ma ya kai tafin hannu biyu, bai fi tafin hannu biyu ba in ya kai tafin hannu biyu. Wannan ɗan jirgin bai fi girman ɗan hankicin nan na hannunka ba. Ina fata an gane yayi. Yawa, da wannan jirgin, amma dai ka san mutum ne a ciki ko? Kai ka san dai mutum ne a ciki, kuma ka san dai mutum ya fi wannan a ganin idanka. Da kuma wheelbarrow mai kafa ɗaya, bairo araba mai kafa ɗaya, an san baro masu tallar rake, ai shi suke turawa ko? Eh, wadda ake dako da ita, duk da yake mai kafa bai ma na yi, amma dai baro mai kafa ɗaya, eh, yanzu a ganin ka, a ganin ido, a zahiri, da wannan baro ɗin da wancan jirgi mai farin hayaki a can sama, wanne ne ya fi girma? Ba wala za ka zuba wannan jirgin, in dai a ganin ido ne, za ka zuba wannan jirgin kamar guda 30 a cikin baro ka tura. Amma kai da kanka ka san ba haka ba ne ko? Gashi ido ya gaya maka ga misalin su, amma zuciyarka ta tabbatar wallahi ba haka yake. To haka tsakanin tauraro yake da farin wata da duniyar nan tamu. To saboda haka shine da jam'ul bawaziq, duk wasu masu haske, hasken daga manzon Allah ne.
Muhammadu Abdullahi.
Sai Ibrahim ya ce kai, wai ka san wanda nake tashabba haɗin nan kwa? Bari ma karatun da babban baki, bari fito ma a mutum. Shine Muhammadu Abdullahi, shine annabi Muhammadu bawan Allah nan.
Raha uhibbuhu.
Daha shine Muhammadu Daha, uhibbuhu, ni fa ina son annabi.
Bi hubbi ilahi al-khalqi.
Da soyayyar da nake wa Allah, ina son manzon Allah dan Allah, saboda Allah yana son sa.
Musdil bawazi.
Shi Allah ɗin nan ilahil kalbi, ubangijin halitta, musdil bawazigi, mai kwaranyo bawazi, wato hasake.
Kafani iftikhara.
Wallahi ni alhamdulillah fa, ko yanzu kasuwa ta tashi buƙata ta biya. Ni Shehu Ibrahim, ni wallahi ko yanzu alhamdulillah, kafani iftikharan, ya ishe ni alfahari, an shigibtu bi hubbihi, na lulluɓu ko shigibtu an lulluɓe ni, bi hubbihi, da ƙaunar manzo Allah. Kada shi gafa a hubba kenan. Shigibtu an lulluɓe ni, bi hubbihi, da ƙaunar annabi.
Sakirtu bi khamrin.
Usakhirtu, kuma na bugu, na yi maye, bi khamrin, da wata giyar ƙauna.
Min widadi.
Sa'igi.
Sa'igi.
Khamrin, giya ce sa'igi mai daɗin kwankwada, min wadadika, ta ƙaunar ka fa. Eh, ta ƙaunar ka, ba giya ta haƙiƙa ba. Giya a nan ta majazi shi, domin akwai majazi a gurin malaman balaga, akwai haƙiƙa. Na ba ta fahimta, akwai majazi, akwai haƙiƙa. An gane yayi. Yanzu idan na ce akasarin gidajen da suke birnin Kano, akasarin gidajen, musamman ga masu hali, zai wahala ka shiga gidan masu hali ka tarar ba giya a gidan. Kuma galibinsu suna isti'imali da giya, su masu hali. Zai ce duk dai wahala masu hali kaga gidansu ba giya, musulmansu da ba musulman ba, masu biyayya da masu ba masu biyayya ba, zai wahala ka tara gidan ba giya. Sai ya ce haba malam, har su shehu wani? Ya ce wallahi dukkan su galibinsu suna istimali da giya. Ya ce wacce? Ta mota. Wacce? Ta babur. Ko ba giya? Ko ba sunan ta giya ba? Eh, malam ba shiga mota? Ba malamai masu motoci, ba malamai masu babura, akwai giya ko babu? To suna mu'amala da giyar ko ba sa yi? To kaga a nan a ce ka samu ta majazi, ba wuski nake nufi ba, ba Gulder ba, ba makamantansu ba. Akwai ta majazi, akwai ta haƙiƙa. Wacce ce ta haƙiƙa? Waccan Gulder da wuski wadda za a sha bugu ita ce giya ta haƙiƙa, amma wannan ta mota majazi ce. Bari in ƙara muku, saboda yawa ana samun gabotarai sai su ɗan littattafan bayan Allah, wataƙila majazi suke nufi, sai su ai wallahi haƙiƙa suke nufi. Yanzu idan na ce ba wani gida kuma har na talakawan a yanzu Ba wanda baya mu'amala da ƙwaya, kuma babu wanda baya mu'amala da ganye. Amma akwai majazi na ƙwaya, akwai majazi na ganye. Yanzu da Allah da annabi, ƙwaya hakikatan, hakikatan ƙwaya kamar ƙwayar gero ko ƙwayar dawa ko ƙwayar masara, amma can ta majazi ce waccan ƙwayar magani, sai aka yi istilahinta. In aka ce waɗannan ai wane kullum sai ya yi mu'amala da ƙwaya, in aka ce to wancan ake nufi kuma wancan kaga shi na istilahi ne wancan, amma ta hakika kuma a nan ƙwayar abin da yake ƙwayoyi hubub. Na ba ta a fahimta. Ta ce da Allah da annabi, kai baka da lafiya ka dinga mu'amala da ganye, likita ya ce ka dinga mu'amala da ganye. Yanzu kana tsammanin ƙwararren likita yana nufin ka je ka sha wiwi? Wane ganye yake nufi? Salad, kabeji, zogale, rama da sauransu. Na fata a fahimta. To da yawa wannan abu yana rikitar da mutane iri-iri. Wasu ɗin Allah ne sai su ɗauko littattafan sufaye. Yanzu in shehu ya ce ya bugu da giya, sai ga ai ba wata magana. To shi kenan, duk masu motoci ma duk suna kai ma kana mu'amala da giyar na alaga ta wani wataƙila ma yau sai ka taɓa ta giyar fa. Da hannu kake taɓa ne ko da ƙafa? Yawa, to kaga shi mallam da hannu yake taɓa giyarsa. Kai ma kai a gurin aikin kwai, kai kullum ma giyoyin ai ba ɗaya kake mu'amala da su ba, alaga ta mallam, tunda a filin bakin yake. To yana da kyau malamai wanda suke da hari akan bayan Allah, ko da ke ba za mu kira su malamai ba dan jahilai ne. Yau abin da baka sani ba ka zo ka ce za ka yi mu'amala da shi. Akwai na haƙiƙa, akwai majazi. Lallai akwai ganye, ganyen kuka ma ko? Ai ba talaka suna shan kuka ba. Idan kuka ga ta da amfani a jiki. Na ga wani likita ya tumbatsa yana magana, wani ƙwarar likita ya ce zan gaya ma amfanin kuka guda 50 a jikin ɗan adam. Guda 50 ya dinga bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Kukan nan da Allah ya kata shi ma, su ma turawa tree of life suke kiranta, bishiyar rayuwa. Ga ta kaman ba ta da ƙwari, amma sunanta bishiyar rayuwa. Duk inda ka ganta dan a rayu ne. Ƙasashen duniya suna amfani da ganyenta da sassaƙenta da 'ya'yanta da ƙwallon kwalbarta da ɓawonta da komai, saboda kawai sun auna ta ko'ina suka ce kai wannan sunanta bishiyar rayuwa. Saboda Allah gwani na gwana ne, sai ya je ta auje a ƙasashenmu, kuma Allah sai ba ta tsawon rai. Sai in an haife ka ka tarar da kukar da bata fi ɗan ƙaramin yaro ɗan yaya a tsawo ba, to wataƙila har ka mutu aka raganta kaga ta ƙi girma. Manya-manyan kuma kaka da kakanni zai ce aka sai ga kuka. An yi kiyasi cewa bishiyar kuka in dai ba sare ta kai ba, ko wani abu ya zo ya sa ta faɗi, sai ta shekara 500 a tsaye, shekara 500 a tsaye da sama da haka. Saboda Allah ya je mana ita dan rayuwa ne ganyenta. Don za ka ce wani ai kullum sai ya sha ganye, to sai ga darajarsa ta sauka a ganin idon mutane. A'a, ganye na haƙiƙa na kuka, ba ganye na ma'ana na wiwi ba. Zai karatu mun yi magana ne a bisa sakirtu bi khamrin, dan kada wani shi ma jahili da sunan haƙiƙa ya ce yana shan giya, ai ya ga giya a cikin diwani. Ba giya ta buguwa ake nufi ba. Shine shiru bayani min wudadika, ta ƙaunarka, sai mai daɗin sha.
Kafani bi anna taha wa hada rabbahu.
Ni alfahari ya ishe ni cewa manzon Allah ya kaɗaita ubangijinsa.
Wa athni alayhi.
Wa uthni alaihi. Ni dai zan ci gaba da yabo ga manzon Allah.
Radi'an kulla zai.
Zan tarmaza hanci in tarwatsa in yi tsawa ga duk wani mai kaucewa za'iq.
Ala abidi dhati al-muqarrabi da'iman.
Eh, salatun wa taslimun ba, salatin Allah taslimin Allah su tabbata ala abidin zati, a bisa mai bautar zati, abidin zati kenan, Abdul zati, a Muhammad Abdullahi Abdul zati shine abidin zati. Al-muqarrab shine Muhammad al-muqarrab. Akwai Muhammad al-qaribu, akwai Muhammad al-muqarrab.
Shi manzan Allah ne muqarrabu, abun kusantarwa, qaribu, dab da Allah, da'iman salatin titir aitai. Kaman adadi nawa Shehu Ibrahim ya ce adidal bawazi, adadin bawazik masu hasken nan, sai masu haske taurari, taurari. Inna zayyana sama a duniya bi zinati nil kawakib wa hibzan min kulli shaytanin marid, bawazik.
Wa alin wa
Da alayen manzo Allah salatin. Shehu Ibrahim masoyin sharifai ne, ahlul baiti. Mu almajiran Shehu Ibrahim masoyan sharifai ne, ahlul baiti Rasulullahi, masoyan Sayyida Fadima da Sayyidi Hassan da Sayyidi Husaini da 'ya'yanta duka da Sayyidina Aliyu da duk ahlul baiti Rasulullah. Amma mu ba 'yan Shi'a ba ne. Ehe, ya mu ba 'yan Shi'a ba ne, amma mu masoyan ahlul baiti ne, saboda Shehu Ibrahim duk da ya kawo ahlul baiti, ahlul zai ce wa ashabi, mu kuma masoya sahabbai ne, mu mun hada duka. Saboda haka wata cuwa-cuwa da ake so a kunno wa 'yan ɗariƙar Tijaniya a ce ai Shi'a mazhaba ce, ka iya yin ɗariƙa kana Shi'a, ba wannan. Mu 'yan ɗariƙar Tijaniya ne. Duk wanda ake yake da awar soyayya ahlul baiti Rasulullahi, muna ƙaunar ahlul baiti Rasulullahi, amma mu muna da ƙaunar sabon manzon Allah muke a tafke suke. Da ƙauli shayyiqin wa ashabin, da sahabban manzon Allah, mada ƙauli shayyiqin, matuƙar faɗin mai bege mai ƙarewa cikin ƙauna ya ce salamun ala muzinin, aminci ya tabbata bisa gajimaran nan lila sarari na sirrorin Allah baligi isasshe ɗin nan. Alhamdulillah. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Muna faɗa kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi. Mu mutanen Shehu Ibrahim, mutanen Shehu Tijjani Abul Abbasi, masoya ahal baitu Rasulullah, farko masoya manzo Allah ne, farko masoya Allah ne, masoya manzan Allah, masoya ahal baitu Rasulullahi, masoya iyalan Annabi, matayansa duka iyayenmu ne gaba ɗaya, masoya sabon manzan Allah ne. Wannan shine faira, wannan shine ɗariƙar Tijaniya, kuma wannan ita ce sunna wal jama'ati. Zai ce ma'abota sunna na gaskiya. Amma ba mu yadda mutum ya rabu da mu yau zai koya mana shi'anci ba, ya koya mana ƙyan wasu daga cikin sahabban manzon Allah ko hari ga cikin wasu janabi na matayen manzon Allah. Kuma haka ɗaya ɓangaren ba mu yadda da wanda zai rabe mai ce ko muna kusa da shi ba, iyaka sahabbai ya tsaya baya san ahlul baitir Rasulullahi. A'a, mu sai ka haɗa duka. Ya ayyuhal ladzina amanu dkhulu fi salmi ko fi silmi da an karanta ka fatan fala tattabi khutuwati shaytan. Allah ya raba mu da zamiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.